To yayin da a yau aka shiga rana ta biyar na zanga-zangar da matasa suka kira domin nuna rashin gamsuwarsu da shugabanci da ake musu a Najeriya. Masu zanga-zangar sun bijirewa jawabin shugaban ƙasa na janye zanga-zangar da rungumar tattaunawa. Wakilinmu daga Abuja, Muhammad Sani Abubakar, na ɗauke da rahoto a kai.
Matasan sun yi yunkurin fara zanga-zangar na yau a yankin Bega, inda nan take jami'an tsaro suka tarwatsa su da cewan su koma inda aka yarda su yi, wato filin wasa na ƙasa MKO Abiola National Stadium. Ga abin da wani matashi Steven Simon ya shaida mun.
Mun fita yau mun je Bega, sai polisa suka zo, wai sai mun koma nan stadium. Sun fara jafa su tear gas, suna harbin mu. Yanzu kai na wani yanzu su suka fasa mu. DSS suka zo nan suna using live bullet suna harbin mu.
Shi ma wani matashin cewa yake.
Sunana Siliya Usula Garu. DSS kuma sun zo ta bayan mu, suka fara harbi da bindiga, harbin gaske. Na ga wajen mutum uku. Wani ma bayan ya faɗi, wata 'yar jarida ta zo ta sa hannu, su biyu suka janye shi a hanya. Ni ma na yi rauni a kafa.
Wani magidanci Salisu Mustapha da shi ma ya shiga zanga-zangan ya ce akwai abin da ya lura da shi.
Akwai mutum ɗaya da ni ma na bada kuɗi a kai shi National Hospital, kuma sai muka zo muka kula duk mutanen da suka taho suka kwasin wannan confusion din sun zo sun yawa a cikin mutane, da wasu su ma ne musu wayo in ji ya ake ciki, na nuna musu kamar muna tare, suka tabbatar min da cewa lallai suna cikin waɗanda gwamnati suka haya su zo su tarwatsa wannan taron.
Farfesa Sadiq Umar Gombe da ke sharhi kan al'amuran siyasa ya bayyana cewa
In dai gwamnatin nan akwai masu hankali a cikinta, wanda kuma ba za a rasa ba, to ya kamata su yi taka tsantsan kar su kai mu ga jefa ƙasa ga wani abu.
Na yi ƙoƙarin hira da kakakin hukumar 'yan sandan Abuja SP Josephine Adeh, amma ta ce in yi haƙuri, an hana ta magana. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To gwamnatin jihar Kaduna da ke Najeriya ta sanya dokar hana fita ta sa'o'i 24 a cikin ƙuryar biranen Kaduna da Zaria sakamakon zanga-zangar da matasa ke yi a kan tsadar rayuwan. Kwamishinan tsaron jihar Samuel Aruwan ya ce an ɗauki matakin ne domin ganin ɗorewar zaman lafiya bayan nazari da gwamnati ta yi dangane da lamuran tsaro. Gwamnatin ta ce ta fahimci cewar wasu ɓata gari sun karkata akalar zanga-zangar zuwa fasa shagunan jama'a da yi musu sata tare da lalata ƙaddarorin gwamnati da na jama'a. A jihar Plateau da ke aka fara zanga-zangar cikin lumana kuwa, yanzu lamarin ya koma tarzoma bayan jawabin shugaban ƙasar, inda a can ma gwamnati ta sanya dokar hana fita a birnin Jos. To akalla masu zanga-zanga uku ne ake zargin jami'an tsaro da harbewa a Suleja da ke jihar Neja sakamakon tare babban hanyar Abuja zuwa Kaduna. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Akalla mutane uku ne masu zanga-zangar suka ce harbin jami'an tsaro ya shafa a daidai lokacin da suka sake fita zanga-zangar da suka kira da ta lumana.
Mun fita, ba mu taɓa kayan kowa ba, ba mu yi hayaniya da kowa ba, amma an zo an yi attacking ɗinmu, ana jefa mana tear gas. Wa'inda ba su ma san da abun ba suna gurin kasuwancinsu, an harbe su, ana ƙoƙarin mai da mu 'yan ta'adda ƙarfi da yaji. Mu ma 'yan Najeriya ne, muna da 'yanci.
Sojoji ba su kori mutane ba, kawai suna ce a irin a yi protest in lumana. So su kuma 'yan sanda suna zuwa kawai suka ce ba wannan maganan, suka fara harbe-harbe kawai.
Anthony wani ganau ne da ya shaida min cewa
Mutane uku ne aka harba, ɗaya a kafa, ɗaya a ciki, don wanda aka harba a ciki da na ƙirjin ni na tuka su na kai su Sabon Wuse. Amma barin mu asibiti ma yanzu wanda aka harbe shi a ƙirji ma ya mutu, kuma wanda aka harbe shi ma shi baya ma cikin masu zanga-zanga.
Shi kuwa wannan dattijo ya koka kan matakin da jami'an tsaron 'yan sanda ke ɗauka kan masu zanga-zangar, inda ya ce.
Ba a taɓa kayan kowa ba, ba a zage kowa ba, ai bai kamata a ce an yi harbe-harbe irin wannan ba. Gashi kuma irin wannan abin da yake faruwa, wanda ma shi ba shi ya je tsangwaman wani abu ba shi ba, kuma su ake kashewa.
Ko da na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja DSP Wasiu Abiodun, ya faɗa min cewa bayanai da ya samu kawai shine 'yan sanda sun yi nasarar watsar da masu zanga-zangar waɗanda suka yi ƙoƙarin tare hanya ba tare da cutar da kowa ba. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
To, 'yan Najeriya mazauna ƙetare ma sun fara tsokaci kan wannan batu, inda sarkin Hausawan Turai mai mazauni ko fadarsa a birnin Paris na ƙasar Faransa, Alhaji Sirajo Jankado Labo Musawa, ya buƙaci tattaunawa tsakanin gwamnati da masu zanga-zangar domin warware wannan matsala. Ga abin da yake cewa.
Wallahi abin takaici ne ƙasa irin Najeriya a ce yau matasa su kai matakin da za su tsaya sai sun yi zanga-zanga domin neman haƙƙinsu. Muna dai kira ga matasa da kuma shugabanni Da su nemi sasantawa, saboda Najeriya ita ce ƙasarmu, ba mu da fiye da ita. Duk abin da ake so a gyara, ina gani neman sasantawa ta fannin siyasa da kuma tattaunawa sai ya fi tasiri akan fashe-fashe da kuma irin abubuwan da muka gani, musamman ma rayuka da suke ta salwanta. Wannan abun takaici ne. Kamata yi dai a zauna a tattauna, za a samu mafita insha Allahu. Duk da cewa akwai matsaloli, ba zai yiwu a samu 100% abun da ake nema ba, amma kamata ya yi matakai, a ɗau matakan da ya dace wanda yake mutane zai sassauta musu ra'ayi.
Alhaji Sirajo Jankado, Sarkin Hausawan Turai. To idan muka leƙa jamhuriyar Nijar, yankin Damagaram na ƙasar ya fuskanci ruwan sama kamar da bakin ƙwarya irin wadda bata taɓa gani ba ko ba taɓa gani ba a ƙarshen makon da ya gabata, lamarin da ya yi sanadiyar ambaliya a garuruwa da dama da mutuwar mutane. Nasiru Saniya na ɗauke da ƙarin bayani.
Ruwan kamar da bakin ƙwarya ya haddasa ambaliyar a garuruwa da dama da ya ritsa da iyalai masu yawa, in ji Kaftin Umar Isaka, jagoran kwana-kwana a Damagaram.
Mutane wanda suke cikin wanga iyalin mun samu 15,881. Gidaje wanda suka faɗi 1,429. Mara zama an samu tun daga fara ruwa har zuwa jiya mutum 18 wanda suka rasa ransu.
Jihar Tanout ne dai aka fi samun barna mai yawa da ambaliyar ruwan ta yi. Usmani Mai Kasuwa shine wakilin hukuma a karamar hukumar Walalewa, ya kuma bayyana mana yadda iftila'in ya musu.
Gari takwas: Walalewa, Bakin Birji, Sabon Kafi, Bubaran Bakari, Gidan Zakara, Daniya Mai Kogo da Gidan Habu. Mun samu mun rubuta gida 579 wadda abin ya shafa. Akwai mutane wanda abin ya shafa 3,716.
Bayan asarar dukiya da gidaje, a wasu wurare kuma an samu asarar rayuka. Madam Adel da ta rasa ɗanta sanadiyar ambaliyar ruwan cewa ta yi.
Ina kwance a cikin ɗaki, walka da nake ko na jini a cikin ruwa tsamo tsamo, matarar da nake cikin bisan ta ma gaba ɗaya muna yawo a cikin ruwa da ita. Ta ƙyaure ruwa ke ta shigo muke ta shigo mu. Duba da nake kawai yaro a cikin ruwa. An ɗaga shi na tsamo shi kawai yaro fulat babu rai ba lumhashi, na diba na diba na diba ko ni shi nake ko ta suma ce. Nura shi a kujera ko ina ɗaga kawai yaro fulat kawai ita aka yi wallahi rasuwa yi.
A yanzu haka dai jami'an kwana-kwana da na agaji na ci gaba da jan hankalin jama'a su ƙaurace ma gidajen da ke cikin ruwa don kiyaye lafiyarsu.
To 'yan ƙasar Rasha sama da 70,000 sun gudanar da taron alhini game da girmama sojojin hayar ƙasar na Wagner da dama da suka rasa rayukansu yayin ƙazamin artabu da suka yi da mayaƙan 'yan tawayen Abzinawa a ƙasar Mali. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Damuwa dai ta bayyana ƙarara a fuskokin dubban 'yan ƙasar ta Rasha da suka halarci taron makokin dakarun na Wagner a birnin Moscow. Sai dai babu ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabi akan alhinin da aka baiwa damar ganawa da manema labarai. Cikin watan da ya gabata, kamfanin na Wagner ya tabbatar da kashe dakarunsa da dama yayin ƙazamin faɗa da suka yi da 'yan tawayen Abzinawa waɗanda suka samu taimakon mayaƙa masu iƙirarin jihadi a yankin da ke kusa da iyakar Mali da Algeria. A nasu ɓangaren dai, 'yan tawayen Abzinawa a arewacin Mali sun ce sojojin haya na Rasha 84 da sojojin Mali 47 suka hallaka a cikin 'yan kwanakin da suka shafe suna gwabzawa a ƙarshen watan Yuli. Harin dai shine koma baya mafi muni da sojojin Wagner suka fuskanta tun bayan ƙulla yarjejeniya da wasu ƙasashen Afirka, wanda wasu majiyoyi suka ce adadin dakarun da suka rasa ya kai guda 50.
An gaida Aisha Shehu Kabara. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, mayaƙan ƙungiyar M23 sun karɓe iko da yankin Ishasha wanda ya raba iyaka da Uganda a ranar Ladin nan da ta wuce. Umar Sani ya haɗa mana rahoto.
Majiyoyi na kusa da mazauna ƙauyukan da kuma na jami'an tsaro sun shaida cewa a daidai rabawar ranar jiya Lahadi mayaƙan suka ƙwace yankin wanda ke kan iyakar ƙasar da Uganda. Rahotanni sun ƙara da cewa mayaƙan M23 ba su fuskanci wata turjiya ba yayin ƙaddamar da farmakin kwato yankin, saboda barin wurin da 'yan bindigar da ke dafa mayaƙan FAS baya suka yi, yayin da sauran jami'an 'yan sandan da suka rage suka tsallaka Uganda bayan an kwance musu da ɗamara. Kwace yankin mai yawan al'umma a Akalla 11,000 na zuwa ne kwana guda bayan shirin ayyana tsagaita wuta da Ruwanda ta yi. A ɗaya gefen, wata majiya da ta buƙaci a sake sunanta ta zargi ƙasar Ruwanda da takalar faɗa. Yankin Ishasha da mayaƙan M23 suka ƙwace na ɓangaren kudu maso gabashin tsibirin Edward da ke zaman wata hayya mafi sauƙi domin isa tashar ruwan Yakakoma da ke arewacin Kivu. Ranar Asabar da ta wuce mayaƙan sun ƙwace iko da garin Yamilima na yankin Rutshuru duk a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
To, 'yan sandan Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kusan 100 ne suka tsere zuwa makwabciyarsu Uganda a ƙarshen mako, sakamakon ƙazancewar yaƙi tsakanin 'yan tawayen 'yan Ventura da dakarun gwamnati a gabashin ƙasar, kamar yadda mai magana da yawun sojin Uganda Manjo Kikonko Tabaro ya sanar. Babban hafsan sojin Bangladesh Waƙa Uzma wato Zaman ya karɓi ragamar jagorancin ƙasar bayan da Prime Minister Sheikh Hasina ta yi murabus tare da tserewa daga ƙasar, biyo bayan zanga-zangar adawa da gwamnatinta da dubban ɗalibai suka shafe makonni suna yi. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ci gaban labarin.
Dubun dubatar masu zanga-zanga ne suka bijirewa dokar hana fitar da sojoji suka kafa, inda suka yi tururuwa zuwa gidan Sheikh Hasina a yau Litinin, yayin da tuni Firaministar ta fice daga ƙasar. Bayanai sun ce Hasina mai shekaru 76 ta tsere daga Bangladesh ne cikin wani jirgi mai saukar ungulu, to sai dai babu ƙarin bayani kan inda aka nufa da ita. Yayin jawabin da ya gabatar ta kafofin talabijin ne kuma babban hafsan tsaron ƙasar ta Bangladesh, Janar Waƙar Zaman, ya sanar da shirin kafa gwamnati riƙon ƙwarya. Kusan mutane 100 ne suka rasa rayukansu yayin sabuwar zanga-zangar da 'yan ƙasar ta Bangladesh suka gudanar a ranar Lahadin nan da ta gabata, abin da ya sanya jimillar adadin rayukan da suka salwanta kaiwa na mutane akalla 300 tun bayan ɓarkewar zanga-zangar ɗalibai a cikin watan Yuli, domin nuna adawa da rashin adalcin da ake nuna wa marasa ƙarfi wajen ware musu guraben aiki.
To, ana sa ran mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta bayyana sunayen wanda ta zaɓa a matsayin mataimaki a gobe Talata, bayan da ta gana da masu takara a gidanta na birnin Washington a ƙarshen makon da ya gabata. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Harris ta kammala neman da take na mataimaki bayan da ta gana da wasu manyan 'yan takara uku, wato gwamnan jihar Minnesota Tim Walz, sai sanata mai wakiltar Arizona Mark Kelly da gwamnan Pennsylvania Josh Shapiro, kamar yadda wasu majiyoyi suka bayyana. Makonni 2 da suka wuce ne kawai Harris ta fara neman mataimaki, jim kaɗan bayan da shugaba Joe Biden ya janye daga takarar shugabancin ƙasar ya kuma zaɓe ta ta maye gurbinsa. Zaɓen abokin takara na daga cikin matakan da za su fi yin tasiri a harkar siyasar ta a yayin da take hanzari wajen fara yaƙin neman zaɓe don ƙalubalantar tsohon shugaba Trump a ranar 5 ga watan Nuwamba mai zuwa. Ilahirin mutanen da Harris za ta zaɓi mataimaki daga cikinsu fararen fata ne waɗanda suke da tarihin lashe zaɓe a inda fararen fata suka mamaye da kuma masu zaɓe da ba su da jam'iyya.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya lashi takobin ɗaukar tsauraran mataki kan masu zanga-zangar da ya ce sun wuce gona da iri, bayan wani taron gaggawa da mukarrabansa kan tarzomar na 'yan ra'ayin mazan jiya da suka karɓe wato da ta karɓe barke a Ingila a makon da ya gabata kan kisan wasu yara uku. Mr. Starmer ya gana da ministoci da shugabannin 'yan sanda don tattauna yadda za a shawo kan tashin hankalin da ya samo wato ya soma a Southport da ke arewa maso yammacin Ingila ranar Talata. Jiya Ladi Prime Minister ya yi kakkausar suka kan harin da masu zanga-zangar suka kai wani otel da ke ɗauke da masu neman mafaka a Rotherham na ƙasar Ingila, wanda ya yi sanadiyar jikkatar 'yan sanda 10.